إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، hutubar mu ta takaitu ne akan wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da ake ce ma hadithul qudsi, ma'ana Allah ne da kanshi yake magana amma kuma ta hanyar manzo sallallahu alaihi wa sallam. Shi ne hadithul qudsi, hadisi da Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun yi ittifaqi akan shi. Hadisi ne ingantacce, malamai sun yi sanin wannan hadisi da hadisin wali. Hadisi abin da yake cewa taƙaice, Allah yana cewa a ciki, duk wanda ya yi adawa da wani masoyina, to na shelanta mishi yaƙi tsakanina da shi. Duk wanda yake adawa da wani masoyina, to na ina mishi shelar yaƙi tsakanina da shi. A ciki yake cewa ba wani abu da bawa za ya yi wanda ni da so kamar wanda ni farlanta mishi. Gaba ta uku ta cikin hadisin shine yake cewa bawa ba zai gushe ba yana neman kusanci da ni ta hanyar aikata nafilfili, face sai ya kai matakin da zan so shi. Idan ko ni so shi, ni zan zamowa ganin shi, ni zan zamowa jin shi, ni zan zamowa hannun shi da yake taɓa wani abu da shi, ni zan zane ma zan ni zan zamo mishi ƙafafun shi wanda yake takawa ya tai wani wuri. Idan ya roƙe ni, wallahi sai na bashi. Idan ya nemi tsari na, to zan kare shi. Ya ce bawana ba wani abu da yake ƙi shine mutuwa, kuma ba makawa dole sai an mutu. Shine ni kuma ba wani abu wanda yake ina kwankwanto game da aikata shi kuma dole sai ya faru kamar karɓar ran shi, tunda shi baya son mutuwa kuma dole sai an mutu. Malaman da suke sharhin hadisai sun cire fa'idodi da abubuwa da dama game da wannan. Daga cikinsu kamar wane ne wali da Allah yake cewa wanda ya adawa da masoyina ya kira shi wali, wanda aya ta fassara ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Na an hita daga cikin rikici dan daman masoya Allah su ne wanda suka yi imani da shi suna jin tsoron shi. Amma mu abubuwa guda biyu ne kaɗai za mu cire cikin hadisin wanda muke magana a kan shi. Na farko, Allah ya ce ba wani abu da bawa na zai yi wanda ni da su kamar abin da ni farlanta mishi. Sannan mataki na gaba, bawa na ba zai gushe ba yana aikata abubuwan da suke na nafila ne don ya nemi kusanci da ni, face sai na so shi. Ƙarƙashin wannan sai mu cire shi ne ƙa'idar mutum ya gindaya ma kanshi menene na farko da ya kamata yin, sannan me zai biyo mishi. Sai ake kira aulawiyat, menene priority kenan. Ka tsara a rayuwarka ta addini, a rayuwarka a matsayinka na mutum, dole ne ya zamanto ka san menene prioritanka, menene abu na farko da ya kamata ka yi, sannan me ke biyo mishi baya. Ta yadda idan an samu cin karo tsakanin na farkon da na biyu, ka san wanne ne za ka gabatarwa. A ƙarƙashin wannan kake ganin muna faɗawa kurakurai da dama. Za ka ɗauka misali game da abin da ya shahi sallah. Mahi yau lokaci in ka ɗauka kamar musamman ma a cikin watan azumi, da dama dan yayi ya zo misali a makare, bai samu raka'a ɗaya ba ko biyu a cikin sallar isha'i, wannan ba zai ƙaiƙaita mishi rai ba, ba zai damu akan shi ba. Amma kuma masha Allah za a ta karkare da shi a yi wannan tarawihin ko kiyamun lailin raka'a 10 ko fiye da haka. Alhali wannan raka'a guda da ya yi rate ta cikin sallar isha'in nan ta hi wa'ancan raka'o'i 10 da yi na nafila. Dan da zai mutu ya ƙare rayuwar shi gaba ɗaya a matsayin shi na musulmi bai taɓa yin nafila ba, to da bai yi laihi ba. Amma da zai yi rayuwar shi ya yi ratan sallah guda ta farilla, to akwai shari'a tsakanin shi da Allah.
To dole mu fahimci wannan ɗin, ka san menene yake shine aula, menene yake cancanta da kai, sannan me ke biyo a baya gare shi. A cikin ibadodi, a cikin mu'amala, hadisin yana karantar da mu dole ka sanya ma kanka tsari, ga abin da ya kamata sannan ga abin da ya kamata. Ƙarƙashin sallah, ai sahabi ne ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna cewa arabi, mutunan ƙauye, ya ce, ya Rasulullah, gaya mini menene Allah ya farlanta mini. Ya ce salloli guda biyar a cikin yini, azumi wa azumin watan Ramadan, zakka. Ya gaya mishi idan kana da dukiya za ka hidda mata zakka. Ce shikenan, ya ce shikenan. Mutanen ƙauye mutane ne wanda suke son direct kwa, ba abin da yake damu su. Ya ce na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya, kaga wanga abin da ka gai, ba ni ƙara komi, ba na rage komi. Sai tashi ya tayi. Manzo Allah yake ce masa sahabbai, idan dai ya gaskata abin da ya faɗa to zai shiga aljanna. Kaga a gaban manzo Allah yake ba da shaida ba zai ƙara komi ba, ma'ana ba zai komi na nafila ba, sallah ba, azumi, komi ba zai yi ba. Amma manzo Allah ya ce in dai ya gaskata abin da ya faɗa, ma'ana ya kiyaye farillan nan da aka ɗora mishi, to da aljanna ne. To a ɓangaren sallah ne muke samu da dama ire-ire wannan kurakurai. Za ga mutum sallar farilla wani gibi nata, wani kaso nata ya kumce mishi, abin baya tada mishi zuciya, baya bakanta mishi da rai. Amma kuma masha Allah yana da ƙoƙarin yin nafila, tare da cewa farilla ce Allah ya ɗora mishi ba nafila ba. Nafila kai ka sa kanka, abu ne mai kyau, alheri ne ka yi don ka samu kusanci da Allah. Amma abin da Allah yake so da kai shine wanda ya ɗora maka ka fara yi mishi shi, sannan sai kuma ka yi naka wanda ka ɗora maka kanka. Wannan a cikin ibadodi dukkan su ana samun irin wannan. Ka ɗauko ibada daga cikin ibadodi shine aikin haji. Da yake mu al'ada ta riga ta yi katutu, ta mamaye addini a wajenmu. Wani zai samu hali na ya je aikin haji, amma zai biya sama iyayen shi kafin shi ya tafi. A hakan ɗin yana ganin masha Allah ya kyautata, sai dai addini ba ra'ayinka ba ne. Da za ka mutu cikin wannan hali to akwai shari'a tsakaninka da Allah. Ƙarshen ta Allah ya maka azaba akan wannan abun da kai. Su hajjin ba ta hau kansu ba, kai ne ta hau kanka. Kahin ka tura kowa kai ne za ka yi dabar. Sannan idan yanzu ka sake samu to sai a dibi daga cikin kuma waɗanda suke duk makusantanka ne, wane ne ya fi girma haƙƙi, sannan sai ka fara da shi. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin addini gaba ɗayan shi ma me za ka fara da shi? Ce ka fara da kanka. Sannan wasan nan sai ka dibi wanne ne yake aula daga cikin danginka. Wata magana wadda mai yiwuwa da dama sabuwa ce ga mutane, misali ɓangaren ciyarwa, ga da dama sabuwar magana ce, amma shine kuma shari'a. Da za a ce ga abin da kan mallaka, abinci ne misali gashi na mutum guda. A shari'a fa matarka ta hi uwarka haƙƙi wajen ciyarwa. Rishin sanin haka shi zai sa ka auka ma kuskure. Kyautatawa daban, nafaka daban. Yana da kyau ka fahimci wannan ɗin, kuma shine shari'a ɗin, dan ba lalle ba ne ta dace da yanda kai ka sani ko ka saba ko kake so ko kake gani. A'a, mun ji mun bi ne kawai, shine shari'ar musulunci. In baka fahimci haka ba za ka faɗa ma kuskure. Da dama yana daga cikin abubuwan da ke kawo mana rikici da sauransu da faɗace-faɗace a cikin zamantakewa. Za ga in dangi ne a ce misali mata ta magance shi ne za a ca komi yana mata, su da suka yan uwan shi ba yi musu. A'a, in ya yi abin da ya dace gare ta daidai ne, dan ita yanzu a duniya ba ta da kowa sai shi. Shi yasa shi kuma musulunci ya ɗora ka'idar cewa ita kuma dalili da wannan, ita kuma ta ɗauka cewa ya hi hatta da ma'aihinta, ta yanda da zai ce mata ta bi dama, ma'aihinta ya ce mata ta bi hagu, dole ne ta bi dama. In ba haka ba akwai shari'a ko kuma akwai alƙawalin azaba tsakaninta da Allah.
To duk abin da aka ɗora a shari'a, idan aka baka kaza sai an cire kaza, shine ka'ida. Kamar yadda kowa ya san irin wannan, kowane yayan boko suke cewa chaque droit appelle un devoir ko? To tare suke. To da yan je ɓangaren ciyarwa, matarka ta hi mahaihiyarka haƙi wajen ciyarwa. Ma'ana ita za ka gabatar kahin mahaihiyarka. Idan za ka gaye shi wani wuri ma, in ka haɗu da wasu za a ce to ai ka ma kahirta ko? To yana nan cikin littafin. Wannan a cikin ibadodi kenan. Kaɗan daga cikin ibadodin da ake samu, ana samun irin wannan kuskure, mutane suna afka musu, shine rishin sanin menene ya kamata ka gabatar, sannan me zai biyo a baya. Gaba ta biyu a cikin hadisin shine, a cikin hadisin Allah yana cewa, bawana idan ya nemi kusanci da ni kuma ya samu ni so shi, zan zamo ganin shi, zan zamo jin shi, zan zamo hannun shi, zan zamo ƙawahun shi. Idan ya roƙe ni zan ba shi, idan ya nemi tsari na zan kare shi. Ba wani abu da nake kwankwanto game da aikata shi kuma sai ya faru, shine karɓar ran mumini. Shi yana ƙin mutuwa, ni kuma na riga na zartar da sai an mutu. Yana warware mana matsaloli da dama a daidai wurin ga. Shine ba wani daga cikin abubuwan da Allah ya halitta, mutane ne, mala'iku ne, balle ma wa'yansu wanda ba su ba, ba wata halitta wadda Allah yake canza ƙa'idar shi a kanta. Allah ya sa muna gane. Allah yana da nashi ƙa'idodi, su ne ake kira sunnoni. To shi da kanshi yana gaya muna ya ce, "Walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila." Ba a canza ta, ba a musanya ta. Saboda haka ba wani wanda yake da matsayi da daraja a wurin Allah wanda dalilin shi Allah zai canza sunna shi da ya ɗora. Ya riga ya zartar da kaza kaza zai faru, to ba wani dalilin shi sai a canza, ba a wannan. Wanga gashi Allah ya tabbatar da cewa ya so shi, da ya so shi ma ya zane mishi gani da ji da hannu da ƙawahu da komi. Amma ga wata daga cikin ƙa'idodi a cikinsu shine mutuwa, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Haka Allah ya sanya ƙa'ida, kullu nafsin za'iqatul maut. To kasancewar Allah yana son shi ba zai yiwuwa ya kubuce mu wannan ƙa'ida ba. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Imamu Tabarani da Ibn Asakir ma ya kawo shi, daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani ana ce mai Sa'ad bin Mu'adh, ya yi ma addini hidima iyaka. Bayan ya rasu shine aka zo wajen turbuɗe shi, ana sa shi rami, ana mai da ƙasa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zub da hawaye. Suka ce, "Ya Rasulullah, lahiya?" Sai ce, "A yanzu yanzu nan ne kabari ya mace shi har sai da awazan shi suka shiga cikin juna." Ya ce da za a samu wani mutum guda wanda zai tsira daga wannan matsewar kabari da Sa'ad bin Mu'az ne. Amma ita ma tana da cikin ƙa'idodi da Allah ya riga ya shimfiɗa, babu duk kahircin mutum, duk imanin shi, in an turbuɗe shi sai kabari ya mace shi ta yadda awazan shi sai sun shiga cikin juna. Wannan matsayin barka da zuwa yake, matsayin bienvenue yake a cikin kabari. To ba wanda kuma zai kuɓuta daga wannan. In dai wanga wanda manzo Allah ya nuna falalar shi, mutuwar Sa'ad bin Mu'az ta sa mala'ikun da suke riƙe da al'arshi suna kuka har al'arshi ya girgiza. Darajar shi kenan, amma bai sa ya kuɓuta daga wannan ba. To shine ka ɗauki ka'idar ita ce, duk wani abu da wanda yake principe ne na Allah da ya riga ya shinhiɗa, baya canza shi dalilin wani. Wannan sai ya je ya kai mu ga mataki na biyu akan dai wannan ɗin, shine hatta da roƙo da mutane suke yi, ana kuskure wajen addu'a. Ana ƙetare iyaka a cikin addu'a, kuma yana daga cikin abin da ke sabbaba muna a ƙi karɓa muna. Yana da cikin mawane wanda yake na ijabu du'a, ya hana Allah ya karɓa maka. Daga cikinsu shine ƙetare iyaka. Za ka je hatta da malamai wani lokaci akan samu irin wannan kuskure yana faɗuwa cikin harshen mutum. Misali, a daga hannu, "Rabbana la tada lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta." Allah, kada ka bari mu gusa daga nan sai ka muna kaza. Ba yi ma Allah sharadi.
Ƙetare iyaka ne. A'a, Allah ka dai gafarta mana, shikenan. Amma kada ka bari mu gusa daga inda muke sai ka gafarta mana. Duk wanda yake bin lahiya sai ka bashi lahiya, duk ƙetare iyaka ne, ba a tilasta Allah. Daidai yake da ka roƙi wani abu wanda yake Allah ya riga ya zartar ba zai sake dawowa ba. Ka ce Allah ka maida ni annabi, misali. Allah ya riga ya zartar cewa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani annabi. Shi da kanshi ya gaya mana, ya ce da za a samu annabi baya gare ni da Umar ne, sai dai ba annabi bayana. A yanzu da mutum zai ɗaga hannu ya ce Allah ka maida ni annabi, sabon Allah ya yake yi. Wannan zai sa duk waccan addu'a da ya gabatar kahin wannan magana sai a ƙi karɓa mishi. Wannan muna ɗaukar shi daga cikin madlulat na wannan hadisi. Abinda Allah yake karantar da mu a cikin hadisi wanga shine Allah in ya sa ka'ida baya canza ta ta dalilin wani ko wani. Fahimtar wannan zai sa duk wani abu da ka sama gaba, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihris ala ma yanfa'uk wala tastajil. Abin da yake akan ka shine menene Allah ya dora maka, menene kake gani akwai amfani a cikin shi gare ka a duniyar ka da lahirarka, sai ce to kai ƙoƙari ka aikata, amma kada ka yi gaugawa. Don ƙoƙarinka ko kasawa ka bai sa abin da Allah ya canza, ya riga ya sanya faruwar shi ya canza shi. Kai dai ka yi abin da ya dace da kai, ka dibi menene ya kamata ka fara da shi, sannan me ke biyowa baya, sannan me ke biyowa baya. Shine mun wuce da shi na farko, shine tahdidul aulawiyat. Na biyu, ka yi abin da Allah ya sa ka ɗin a iri yanda ya neme ka ka yi, sannan kuma ka roƙe shi na ya karɓa maka ko ya datar da kai ko ya sa ka ya baka sa'a a cikin abin da kake yi, amma kada ka yi mishi gaugawa, kada ka nemi tilasta mishi, dan duk matsayinka bai sa Allah ya canza ka'ida shi da ya riga ya shaida. Allah ya datar da mu. Sai kira na ƙarshe wanga ya shahi hukuma ne, shi ne in akwai waɗanda suke suna kusa ga hukuma, in ma akwai hukumar, wanga roƙo ne, shine ina ma a buɗe muna iyaka da Benin, saboda dalilai kamar wannan. Na farko, duk wani yaƙi da ake yi a duniya da ƙarshe dai sai an dawo an sasanta. Za a yi yaƙi, a yi yaƙi, a yi yaƙi, kuma da za a dawo a zamna bisa teburin sasanta. Tun da haka ne, me zai hana a sasanta ɗin? Na biyu shine ana gwamnati tana yin asara a cikin wannan, ba asara ba na saye da sayarwa ta su, a'a, yanzu kuɗin da ya kamata su shiga aljihun gwamnati su ne suke shiga aljihun ɗaiɗaikun mutane, tunda har yanzu mutane suna ratsa ta hanyar ruwa. Wannan zai sa abin da ya kamata ya shiga aljihun gwamnati sai ya shiga aljihun ɗaiɗaikun mutane. Shine yan boko ke cema économie parallèle. Abin ya hita daga hannun gwamnati. To tun da hakan ɗin ne, me zai sa ya dawo a hannun gwamnati? Za a yi magana akan cewa rishin yarda da amincewa game da su. Wannan ba sabo abu ne ba. Ba mun ga gashi ai an samu irin wannan takaddama kuma an ci gaba da samun ta tsakanin Cote d'Ivoire da Mali, Cote d'Ivoire da Burkina, amma wannan bai hana har yanzu iyakokin suna buɗe ba. Kamar yadda aka samu gare mu kenan, baya daga cikin dalilin da zai hana. Sannan Bahaushe yana cewa idan kana zama tare da ɓarawo za ku kwana wuri guda, ɗauki kuɗinka ka bashi ajiya. In dai ka tabbatar dai ɓarawo ne ko kuma kwana za ku yi wuri guda, to ba shi ajiyar kuɗin. Za a wayi gari ya ce maka an sace su? Ba za a wayi gari ba. Sannan dalili mafi girma na ƙarshe shine kasancewar abun da ya haɗa mu na zumunta, musamman ma na addini, da arewacin wannan ƙasa. Tun zamanin Ɗan Fodiyo, Abdullahi Gwandu wanda yake ƙanin Ɗan Fodiyo ne. Gwandu in nan da yake jagoranta ta shahi har da yankin Kandi da ake cewa na Benin. Gwandu ta shahi duk jihohin da a yanzu kamar Kebbi, Zamfara, duk suna ƙarƙashin shi. Saboda haka kusan al'umma ɗaya muke.
Faɗa bai hana a shirya, amma yana daga cikin a iyakacin tunani, a iyakacin bincike, yana daga cikin abin da yake sa mutane tsadar rayuwa. Mai yiwuwa idan an yi shi za a samu sauƙin al'amari. Mai yiwuwa wani zai iya fahimci wanda ba wannan ba, ra'ayi ne kuma da kira. Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد إنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى كل خير سألكه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ونعوذ بك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى من كل شر استعاذ بك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. Yana da kyau mutane su yawaita istighfari a ɗaiɗaikunku, a duk inda ka samu kanka, a wurin aiki ne, matuƙar ba komai kake yi ba, mutane su yawaita istighfari. Wannan matsala ta tsaro ba makami baya maganinta. Inda makami yana maganinta, da ba a roshe benaye ba a Amerika. Ba su ba ne ke haddasa rashin tsaron a ko'ina ma. To amma kuma abin yana sahuwarsu, abu ne wanda ba da makami kada ake maganin shi ba, addu'a. To mafi girma addu'a, maimakon a ɗaga hannu ma a yi, to shine a yawaita istighfari. Dai ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake kawai ya shagaltu da istighfari ne, to da ya shiga matsala Allah bai jira ya ɗaga hannu, kawai Allah yana kame saukin ne. Allah ya kawo mana sauƙi. Wannan ƙasashe na musulunci dama an sa su gaba ne. In ka ɗauka Niger, Najeriya a nan kusa-kusa, yanzu Sudan an maida ta wani abu can daban, ta ta zaman ƙasa. In ka tsallaka a can haka, duk inda musulmi suke, ka kalli duka wuraren ga abin da ya shahi duniyar musulmi ne ake yaka. Amma babban abin bakin ciki shine musulmi har yanzu sun kasa su hango wannan, bale ma su yi kan kai tsintsiya maɗaurin ki guda har su magance matsalolinsu. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Allah ya kawo mana sauƙi al'amari. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukum.